Danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul kashi na 10 wanda Khalisat Haidar da Aisha suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube wato Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani wato Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. Tausaya mata Farida ta yi ta ce sannu, tambayar ta Batul ta yi, me kika shigo kina ihu har da neman yin zagi sai kuma kika kasa ƙarasa faɗi. Ta ƙarashe maganar tana mata dariya, ta ce mata kayanmu ne na dinner ya yi kyau sosai, kuma duk material ɗin sun yi kyau. Sai mu saka mu gwada tukunna ko? Ce mata ta yi dinner sai ku, ni yanzu ai tunda na ji ciwo a ƙafana babu inda zan je. A ranta kuwa hamdala ta yi ta samu dalilin da za ta bayar na ƙin zuwa wajen dinner ɗin don ba ta son zuwa. A hankali Farida ta ce, to ni ma ba zan je ba tunda ba za ki ba. Ido Batul ta zaro ta ce, ta buɗe baki ta ce, kin san me kike faɗa? Dan ba zan je ba shine ke ma za ki ce ba za ki ba? Ai sai in sa amma ta tura ki dole. Bare da ita ma za a yi miki dole ki je. Dariya Farida ta sa ta ce, ni dai gaskiya ba zan iya missing ɗinki ba, don haka ni ma ba zan je ba, kuma in dai zan je ke ma dole ki je. Kamin ta bata amsa amma ce ta shigo ɗakin, ganin Batul a kwance ya sa ta hanzarin ƙarasowa inda suke. Tambayar ta ta shiga yadda aka yi ta ji ciwo, faɗa mata ta yi gaba ɗaya, sai da ta gama ta ce mata, to yanzu ina Abu Turab ɗin yake, shi ne dan baƙin hali ya fita ya bar ki ke kaɗai, kuma bai zo ya sanar da ni ba ai kin ji ciwo, yanzun ne ya fita amma. Batul ta faɗa mata yanzu ya fita, taimaka mata suka yi ta tashi har toilet suka je da Farida ta yi awwala ta fito. Kaɗan kaɗan take ɗingisawa, side ɗin amma suka koma suka yi sallah suka fara shirin zuwa dinner, da amma ta ce babu abin da zai hana ta zuwa, har da ɗan hawayenta don ba haka ta so ba. Shiri suka hau yi bayan sun yi sallar isha, da magariba ɗakin amma suka zauna suna dudduba kayan, lace ne purple mai ɗan ratsin baƙi mai kyau. Ɗinkin ya amshe su sosai, iri ɗaya aka yi musu ita da Farida. Sai da suka gama amma ta dubi Batul ta ce kun yi kyau fa, amma babu sarƙa da ɗan kunne a wajen ku ai. Farida ya baki bata ba? Sai ki saka ke kaɗai kenan? Hararan Batul Farida ta yi sannan ta ce wa amma, amma kin ganawa can, kin gan shi can a gabanta shine na ce ta zaɓi wanda za ta saka shine wai ba za ta saka ba. Amma cewa ta yi, a'a Batul ba zai yiwu ba ai dole ki saka gaba ɗaya. Ta yaya ma kuna mata za ku tafi ba ɗan kunne? Miƙewa ta yi ta buɗe closet ɗinta ta fito da wani na akwati ɗan ƙarami mai kyau. Ta zauna ta buɗe shi ta fiddo da wasu set ɗin 'yan kunne da sarƙa masu kyau da abin hannu da zobe na azurfa har da agogon shi ta miƙa wa Batul. Ungo maza saka wannan. A kunyace Batul ta karɓa ta saka kamar wasu diamond ta saka. Haka ya dinga haske sabida tsabar kyan da ya yi. Sai da ta saka amma ta dube ta ta ce, Masha Allah ko ke fa? Wasu mata ne suna shigowa dukkaninsu sun yi shiga ta alfarma cikin kayansu masu kyau har da Anty Amna a cikinsu. Zuwa ta yi kusa da amma sannan ta ce mata, amma motocin sun zo ne. Sun zo ai, sun ce a shirya a fito. Ta ce to sai ku je ku fara tafiya, ni Sadiq ne zai kai ni ku tafi tukunna. Farida ce ta fara fita motan farko ta bi Batul da ke ɗingisawa kamin ta je motocin sun ƙare. Dawowa ta yi ta cewa amma babu motocin sun tafi. A ranta tana murna Allah ya sa babu wanda zai dawo. Ba damuwa bari in Sadiq ya zo sai mu tafi tare ta ce to. Ta hau gado ta kwanta. 8:15 Sadiq ya kira amma ya ce mata ya iso yana jiranta. Wasu 'yan mata ne sun sha kyau su ma za su wajen dinner ɗin suka ce mishi tafiya zai yi. Ya ce eh amma amma ya zo ɗauka ba su ba. Suka ce mishi tunda ita kaɗai ce bari su shiga don har motocin da suke jira su dawo. Gaba ɗaya sun yi suka zauna a seat ɗin saura seat ɗin gaba kawai tare da Batul. Tare da Batul amma suka fito. Riƙe da hannunta a hankali suka taho saboda ciwon da ta ji.
Sai da suka zo amma ta ga mota a ciki, ce mishi ta yi, "Sadiq, ya aka yi haka? Ina Batul ɗin za ta zauna kuma?" Amma ban san da Batul ba, shi yasa na ɗauke su. Shikenan, ku je da Batul, bari in kira sai a zo a ɗauke ni. Kawai ta dubi Batul ta ce mata, "Shiga ku je." Batul dai tana tsaye tana ta addu'a Allah ya sa kar a samu space ɗin. Cewa Amma ta yi, A amma ke ki fara tafiya, ni sai in bi direba ya kai ni, ko Ahmad ne sai in kira ya kai ni." Bata rufe bakinta ba amma ta hango Abu Turab yana tahowa cikin tafiyarsa ta ƙasaita, ya nufo inda suke yana gyara hular kanshi. Ƙamshin turaren shi ne gaba ɗaya ya baza wajen. Bai ma lura da su a wajen ba, sai da ya ƙaraso ya ji murya amma ya ɗago ya dubi inda suke. Ce mishi ta yawa, "Abu Turab, ka shirya ko?" Ya ce, "Eh, amma yanzu zan wuce, suna ta jira na." Ce mishi ta yi, "To ga Batul nan, ka tafi da ita. Ba na son barinta ita kaɗai a gidan nan. Ni na fi son mu tafi tare, ni zan bi Sadiq mu tafi tare da shi." Batul da kanta ke sunkuye a ƙasa tana wasa da abin hannun da amma ta bata ɗazu. Ta yi saurin ɗagowa ta dube shi jin abin da amma ta ce. Ido huɗu suka yi, ya daka mata harara tare da ɗauke idon shi daga dubanta. Cewa ya ce amma ba sai fa ya je hotel ya haɗu da abokansa da su masa tukunna zai tafi. Sannan kuma ya ce mata bayan haka zai biya ya ɗauki a Jidda sai su tafi tare. Ta bi Sadiq kawai, ke sai mu tafi tare da ke. Amma ta ce, "Ka ji ka, ina ni ina wannan yawon da ka lissafa, gara dai itan ku je, ita kawai, kuma ai a Jidda ba duka motar za ta cinye ba, tunda ba giwa ba ce ita, kawai ka tafi da ita, iyaka ta zauna a gaba, Batul ɗin kuma ta zauna a baya." Wani irin ɓacin rai ya ji gaba ɗaya a ran shi, wai me yasa amma ke son haɗa shi ne da yarinyar nan ko da yaushe? A taƙaice ya ce, "Mu je," sannan ya juya ya nufi wajen motarsa. Amma ce ta ce wa Batul da ke tsaye a wajen ta rasa me ke mata daɗi, "'Yata, ku je mana." A hankali ta fara ɗingisawa ƙafarta ta isa wajen motar. Wani tsaki ya ja ganin yadda take tafiya kamar mai tausayin ƙasa. Sabuwar mota ce baƙa ƙirin, ta sha tint ɗin gilas. Buɗe gidan gaba ta yi ta zauna. Yadda ya fusgi motar ne ya tsorata ta, ta yi saurin sa hannunta a bayan jikin ƙofa ɗaya. Tana neman abin da za ta riƙe, jin hannunta ta yi a kan nashi. Da sauri ta janye nata hannun ta dafa gaban motar. Sai da suka fita tukunna amma ma ta shiga na Sadiq suka fita. Gudu yake yi a kan titi kamar shi ya shimfiɗa titin. Tsabar tsoro har wani zazzaɓi ne ta ji ya soma kama ta. Sanyi take ji sosai. Hannu ta saka ta rage AC da ke aiki a motar. Ganin ta rage AC ne ya sa shi juyowa ya dube ta ya ce, "Waye ya sa ki? Ina miki wasa ne da za ki taɓa min mota? Ko don kin ganki a ciki?" Wayan shi ne ya fara ringing, ya duba ya ga mai kiran shi. Bai ɗauka ba har ya tsinke. Haka ya dinga ringing waya baya ɗauka. Daga ƙarshe ma ya sa ta a silent kawai. Ita dai bata ce mishi komai ba, tunda abin da ke damunta ya ita shi kaɗai ma ya ishe ta. Ganin ya juyo da kanshi bai ƙara magana ba, ta ɗan kwanta a seat ɗin motar don ta huta, ta lumshe ido don kanta ya fara mata ciwo. A hankali ya juyo ya dube ta, ya ga yadda ta jingina amma a takure. Fuskarta ya kalla, idon shi ya sauka a kan ɗan ƙaramin bakinta da aka sa mata purple lipstick. Idon shi ya ɗauke daga kanta, ya ci gaba da tuƙin shi. Can ya sake juyowa ya dube ta. Ya ƙare mata kallo kamar za ta yi magana, ta ɗan motsa bakinta. Bin bakin ya yi da ido. Buɗe idonta ta yi ta ga idon shi a kanta. Da sauri ta miƙe ta gyara zamanta, shi kuma ya yi sauri ɗauke idon shi ya mayar da hankalinsa kan titi tare da jan tsaki. Haushin kanshi ya ji da ya tsaya yana kallon ta har ta buɗe ido ta gan shi. Kuma fa ba wai ta yi masa kyau ba ne. Gyara zamanta ta yi ta juyo da kujeran ta jingina kanta a glass ɗin window tana kallon waje. A ƙofar hotel ɗin ya ja ya yi hon aka buɗe mishi, ya sa kai ciki. Motoci da yawa ya tarar na abokan shi suna jiran shi, duk sun shirya sun yi kyau sosai. Sauke gilas ɗin motar ya yi tare da fitowa waje, inda suke ya isa. Masa ne ya fara tare shi, "Kai fa wulaƙancinka da yawa yake Aliyu, ya za a yi ka zo ka bar mutane suna ta jiran ka, kai ne fa da kanka ka ce babu African time, 8 dot za mu je wajen.
Ana ta kiran wayanka amma ba ka ɗauka, har matar taka ma baka ɗauki kiranta ba, tana ta damuna. Har na rasa ƙaryar da zan shirya mata ma yadda daga ƙarshe duk maganar nan da yake Abu Turab bai ce mishi komai ba. Idon masa ne ya faɗa kan motar Abu Turab ya yi fakin, ce mishi yayi, "Haba, wannan ai cutie ta ce ka taho min da ita, me take yi a motanka kuma?" Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, "Sato ta ne zan je in sai da ita." Ya ƙarasa wajen sauran abokan nashi ya miƙa musu hannu. Sai da suka gama gaisawa ya ce musu, "Ku yi haƙuri na ɓata muku lokaci. Wani abu ne ya zo min nima bagatatan." Kowa motar shi ya je ya buɗe ya shiga. Masu ɗaukan hoto ne suka yi ta ɗaukan hotuna da bidiyo. Bin Abu Turab masa ya yi wajen motar shi ya ce, "Na tambaye ka ya aka yi ka taho da wannan yarinyar? Kai da za ka je ɗauko matarka ka wuce, ina za ka da ita?" A hasale Abu Turab ya ce, "Baka ji ba ne na ce maka saida ta zan je na yi." Ya ƙarasa wajen motarsa masa ya ce, "Ni fa ba na son irin wannan wasan, da gaske nake ma magana." Ya je ya tsaya dab da windo ɗin da Batul take zaune ya ce, "Mai kyakkyawa, ya aka yi ne?" Da hanzari ta ɗago ta dube shi, ce mata yi, "Fito in kai ki a mota na, tare za mu tafi." Juyawa ta ta kalli Abu, wani mugun harara ya kaɗa da ya kaɗa hanjin cikinta ya saka mata. Lokaci ɗaya ya ɗauke kanshi kamar bai san abin da suke faɗa ba. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Yaya Abu, bari in bi shi masa tun da kai ma za ka je." Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ne cikin dakewa ya ce, "Koma, dan kin san da kin san da masan kika tsaya ai sai me yasa kika biyo ni? Kai kuma ka bari in maida ta, ka je ka ɗauko ta a inda na ji zan je in ajiye ta, ko ma ina za ku sai ku tafi. Wannan umarnin Amma na bi da ta ce na tafi da ita can." Yana kaiwa nan ya tada motar shi ya ja ya bar wajen. Tsayawa masa ya bi motar da ido. To me Abu Turab ɗin nan yake nufi ne akan Batul? Haka ran nan ma wajen fatin da ya hana shi sakat. Yau kuma ya hana ta ta bi shi. Ya san kuma ba son ta yake ba. Allah Allah ta riƙa yi su isa inda za su ta rabu da shi. Gashi ya wani haɗe rai wane hadarin kaji, ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi a cikin motar. Ko cikin mistake ne idan ta kalle shi sai ya zabga mata harara. Gate ɗin gidan su a Jidda ya shiga don a buɗe yake kasancewar ana biki. Wasu motoci ne sun samu sun shigo, wasu kuma daga waje. Fakin ya yi. 'Yan mata ne da yawa duk sun sha kwalliya sun yi kyau. Wata ce daga cikinsu ta iso inda mota Abu yake, cewa ta yi, "Ango, muna ta jira har amarya ta gaji da jira." A taƙaice ya ce, "Ai gashi na zo. Ɗaukan ta je ki kirawo ta kawai, ko kuma bari in kira ta ma ta fito." Harara ta bi Batul da ganinta a gaban mota Abu Turab, sai kuma ta yi dariya ta ce, "No, bari in je in fito da ita, don ni ma yanzu daga wajenta nake." Ta juya ta tafi. Masa ne ya fito yana cewa sauran 'yan mata su zo su shiga motoci kamin amaryar ta fito. A hankali take tahowa, tun daga nesa ake ganin kyan da ta yi. Kayanta sai walwali suke saboda hasken da yake wajen. Tana ƙarasowa wajen motar ta tsaya ta bi abin da take kallo cikin motar da ido. Buɗewa ya fito tare da cewa Batul, "Ki koma baya." A hankali ta buɗe ƙofar motar ta yi ta fito. Wani irin kallo a Jidda ta bi Batul da shi baki buɗe. Batul bata ma san tana yi ba. Buɗe gidan baya ta yi ta shige, zagayewa ya ta gabanta ya ce, "Bismillah mana," yana kallonta tare da buɗe mata ƙofar. Wani irin kallo ta saka mishi ta ce, "Aliyu, me haka? Wani sabon wulaƙanci ne kuma wannan? Ya za ka zo ɗauka na za mu tafi dinner sai ka zo da wata? Motar nan fa musamman mu aka yi wa oda saboda in shiga. Musamman ni aka yi wa oda saboda in shiga ranar nan shine ka ɗauko wata a ciki." Shiru yana kallon ta ganin gaskiya ta faɗa. Hannunta ya kamo ya zaro mata manyan idanunsa. Ya ce, "Ki yi haƙuri, wannan ranar farin ciki ne. Me dan wata ta shiga za ki tayar da hankali? Batul ce fa ba kowa ba, cousin ɗita ce. Babu motar da za ta shiga shine amma ta sa in ɗauko ta, ni ma ba son raina na ɗauko ta ba, ki fara shiga motar." A fusace ta ce, "Ai na sha faɗa maka ni ba na son yarinyar nan, wallahi hankalina baya kwanciya duk sanda na ganta, kuma ya za ka yadda ta biyo ka bayan ga motoci nan da drivers ɗin gida?" Iska ya furzar daga bakin shi a fusace ya ce mata, "In za ki shiga ki shiga, in kuma ba za ki shiga ba kawai ki koma gida." Yana kaiwa nan ya zagaya mazaunin shi ya zauna, sai da ta ga dama tana Tana cika tana batsewa sannan ta shige motar. Yana fita sauran motocin suka bi bayan shi. A conference hall aka yi dinner ɗin. Suna shiga mutane sun hallara. Shi da kanshi ya fito ya buɗe mata ƙofa ta fito tana ɓata rai tana cin magani. Anti Amna ce ta fito ta same su ta ce ƙannan ango ne za su shigo da amarya. Tsayawa a Jidda ta tana jiran ta ga su waye ƙannan Aliyu da za su shigo da ita. A hankali Batul ta fara ɗingisa ƙafarta za ta shiga hall ɗin. Anti Amna ta tsaye da ita. "Batul, tsaya ku shiga da amarya." Farida na fitowa, tana gama rufe bakinta Farida ta fito. Suka tsaya a gaban amarya kaɗan. Batul a hannun hagu, Farida kuma tana hannun dama, sai Abu Turab da ke gefen Farida. Kiɗa ne ke tashi a hall ɗin, kowa ya yi kyau sosai. Sai da suka shigo hall ɗin Batul ta yi tuntuɓe don dama ɗingisa ƙafanta take yi. Kan ta kai ƙasa Abu Turab ya yi maza ya riƙo ta. Shiru hall ɗin aka yi, kowa idon shi a hankalin shi yana kansu. Duk ba su ƙaraso ciki ba gaba ɗaya. Dan da yawa sun yi zaton amaryar ce ya riƙe. Zame jikinta ta yi daga riƙon da ya yi mata. Ta ƙarashe durƙusawa a wajen tana rintsa ido haɗe da yarfe hannu. Yana ganin haka shi ma ya bi ta ya durƙusa da sauri yana kallon ƙafar ya ce, "Me ya faru?" Hawaye ne cike a idonta. Ta ce, "Na buge ciwo na ne." Anty Amna ce ta taho da sauri don ganin abin da ya faru. Farida ta zaro ido tana kallon ikon Allah. A Jidda kam tsayawa ta yi a wajen zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Tun da ya riƙe ta masu hotuna ke ta ɗaukan hotuna abunsu, sun zata amarya ce. Amma da ke zaune can gaba ta hango lokacin da suka shigo har lokacin da Batul ta buge ciwonta, a ranta ta ji ina ma Batul ɗin da ita aka ɗaura auren, don tana son yarinyar. Tunanin cewa matar mutum kabarinsa da ta yi shi ne ya sa ta kawar da zancen ta yi musu addu'ar zaman lafiya. Anty Amna ce ta ƙaraso da sauri ta riƙe ƙafar Batul ɗin. Babu abin da Batul ke yi sai yarfa hannu, hawaye ne ta ga yana zubowa daga idonta. Gaba ɗaya ɗagowa Abu Turab ya dube ta ya ga yadda hawayen ke zuba, ya haɗe rai ya ce, "Za ki mana shiru ko ba za ki mana shiru ba? Me aka yi miki da kike ta wani kuka kamar yanzu kika ji ciwon? Ki share hawayen nan yanzu yanzun nan," ya faɗa yana kallon idonta. Sauri ta yi ta kawar da nata idon daga duban shi. Anty Amna ba tare da ta ɗago ba ta dube shi tana riƙe da ƙafan ta ce, "Kai fa mugu ne Abu, yarinya ta zo yi muku abin kirki ta ji ciwo shine za ka fara yi mata faɗa a kan wane dalili? Ka rabu da ita kawai ka kama matarka ku shiga ciki." Farida ta ce, "Anty Amna, mu daidaita mu maida ta gida mana in ba za ta iya tafiya ba." Shi dai bai tafi ba kuma bai ce komai ba, yana tsaye a kansu sai da Anty Amna ta ɗago ta ta dube shi sannan ta ce mishi, "Abu, ka kama matarka ku shiga ciki mana, zan kula da Batul." Sai da ya sake kallon fuskarta da ke ta ambaliya hawaye tukunna ya ja ɗan ƙaramin tsaki ya juya ya dubi Ajidda tana tsaye kamar ta kurma ihu saboda tsabar takaici. Sai wani zufa take. Hannunta ya riƙe sannan ya ce mata, "Mu je ko?" Wani baƙin ciki ne ya sake kama ta. Duk ɓata mata lokacin da ya yi bai gani ba bare ya bata haƙuri shine ya wani riƙe mata hannu wai su je. Ji ta yi a wajen kamar ta ce ta fasa dinner ɗin ma, amma sanin halin shi zai iya cewa ta tafi ɗin kawai. Kuma zai iya cewa ya sake ta ma daga ƙarshe, wanda ita kuma ba burinta ba kenan, tana tunanin yadda za ta yi da wannan yarinyar da yake iƙirarin cousin ɗin shi ce. Dan tana son shi kuma ba ta son ganin kowace mace ta raɓe shi, ko da 'yar uwar shi ce. Da ba don ma in ta kashe ta dole sai an hukunta ta ba, da gara kawai ma ta daɓa mata wuƙa ma a wuce wajen. Da tunanin nan a ranta suka ƙarasawa MC na ta koɗa su a wajen, sai dai sam fuskarta babu annuri, zufa kawai take yi. Amma ce ta kira wayan Farida don duk hankalinta na kansu ta ce mata su shigo da Batul ɗin ciki, haka kuwa aka yi. Anty Amna da Farida suka taimaka mata ta miƙe suka shiga hall ɗin. Daga gaba wajen su Amma ta zauna, Anty na daga gefenta, tunda ta amsa gaisuwarta bata sake ce mata komai ba, bare ta tambaye ta yadda aka yi ta ji ciwon. MC ne ya fara magana da kiran mai buɗe taron da addu'a. Anty ya kira, ita ba ta yi tunanin ma za a kira ta ba don ta san girmama ta suka yi. Tashi ta yi ta je wajen ta yi musu addu'a tare da fatan samun zaman lafiya da zuri'a ɗayyaba. Da ta gama ne aka bi ta da addu'a. Daga nan aka kira abokin ango da ƙawar amarya su zo su ba da tarihin amaren.
Masa ne ya fito a Abu Turab, ita kuma a Jidda ƙawarta da ta je kiranta ɗazu da Abu Turab ya zo ɗaukanta, ita ce ta fito. Suna gamawa aka fara sauran event ɗin. Sai da aka zo yanka kek ne aka kira iyayen amarya da ango. Amma ce ta ce ba za ta je ba, Anti Yamera ce suka je kawai. Haka kuwa aka yi. Daga nan aka fara rawa, ita dai Batul tana nan inda take zaune. Sai dai idan ta ɗago ta ga idon Abu Turab a kanta, da sun haɗa ido sai ya zabga mata harara. Haka ma a Jidda in ta wani harara take jefa mata. Batul kam sai dai ta taɓe baki ta ce kwa ji da shi daga ke har mijin naki. Daga yau ma ba lallai ne ku sake gani na babbare ku harare ni ko liƙin ma ƙin tashi ta yi musu ta yi. A haka dai har aka gama dinner lafiya aka tashi komawa gida. Inda su anti suka yi fakin nan Batul ta ɗingisa da ƙafarta ta je. Ba tare da kowa ya ganta ba, tun kamin mutane su fara fitowa a hall ɗin. Jiran fitowar su anti take daga hall ɗin. Sai da mutane suka fara watsewa tukunna anti ta fito. Ganin Batul zaune ita kaɗai da mamaki ta ƙaraso ta ce mata, "Batul, me kike yi a nan?" Miƙewa ta yi tare da ƙarasowa inda anti ke tsaye ta ce, "Gida zan bi ki mu je." Sai da anti ta bi ta da kallo sannan ta ce mata, "Ban gane gida za ki bi ni ba, da ni kika zo dama? Ko kuma can ɗin da kika baro ba gida ba ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Anti, ni kawai." Ba ta bari ta ƙarasa ba ta katse ta da cewa, "Ki je cikin motoci na tafiyan ki je cikin motoci na tafiya fa yanzu. Na faɗa wa baba cewa a can za ki kwana, tunda ke ba abin arziki ake da ke ba sai na tsiya." Jiki a sanyaye idonta ya cika da ƙwalla. Ta juya za ta tafi, anti ce ta dakatar da ita da cewa, "Batul." Tsayawa ta na 'yan daƙiƙu. Ta juya tana ƙoƙarin mai da hawayen da ke shirin zubo mata a fuska. Juyowa ta ta dubi anti tana jiran jin me za ta ce mata. Cewa ta yi, "Batul, me ke damun ki? Aka yi kika ji ciwo?" Hawayen da take ta ƙoƙarin dannewa ne ya zubo mata. Takowa anti ta yi ta zo gabanta ta riƙe ta tare da tambayanta, "Batul, lafiya kike kuka? Me ya same ki? Kin yi shiru, ki faɗa min abin ta yaya aka yi kika ji ciwon nan mana." Kai ta girgiza ta ce, kai ta girgiza, "To me?" Anti ta sake tambayanta. A hankali ta amsa da babu komai. "Ban yadda da babu komai ba. Me yasa zuwa ki ce min za ki gida kuma ba in babu komai me yasa ki yin kuka?" Ita dai Batul ta kasa cewa komai don bata san ma me za ta ce mata ba, kuma bata san ma dalilin da ya sa ta kuka ba. Cewa ta kawai, "Ina son komawa gida ne don gidan da muke yanzu da hayaniya ba zan iya yin bacci ba." Ta ƙarashe magana tana share hawayen fuskarta. Ba don anti ta yarda ba da magana ta ba ta ce mata, "To yanzu idan na koma da ke me za ki ce ma amma? Me za ki ce ma amma ya mai da ke gida? Ki bari tun da bikin ma ya ƙare, gobe sai ki dawo gida kin ji?" Ta faɗa tare da ɗan dafa kafaɗanta. Kai kawai ta gyaɗa. A sanyaye ta ce, "Ke da wa kika zo ne?" Ajiyar zuciya ta ce, "Tare da yaya Abu Turab muka zo." Anti bata ce komai ba ta ce, "To yanzu ki koma ciki, sa'an ma yanzu za su tafi, ki yi maza ku tafi. Gobe sai ki dawo gida ki huta abinki kin ji?" To kawai ta ce. Baba Liman ne ya zo inda motar ke fake ya ce, "Hajiya, za mu jira wani ne?" Ta ce mishi, "A'a Baba Liman, yanzu za mu tafi." Sai da safe Batul ta yi wa anti a sanye ta hanyar hall ɗin. Sai da ta jira da ta ga Batul ta shiga sannan ta shiga mota suka tafi. Amma ta hango ita da su anti Amna sai 'yan tsirarin ƙawayen amarya da 'yan uwanta. Inda Amma take ta ƙarasa, Amma na ganin ta ta miƙe ta ce, "Batul, ina kika je? Ina ce kun tafi da Farida. Yanzu na kira ta a waya ta ce ba ku tafi tare ba. Daga ina kike?" Cewa ta amma hayaniya ne yayi yawa shine na fita daga waje. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To har da mun ji tsoro, kowa aka tambaya sai ya ce ba kwa tare." Sai Amma ta ce, "Ƙila kin bi mamanku, ga Abu Turab ɗin can ma na tsai da shi na ce sai ya mai da ke. Ko kuma in an ji kina gida ne sai na bar shi ya wuce. Mu sai mu yi gaba ko? Saboda mu yanzu ba yanzu za mu tafi ba sai mun tabbata kowa ya koma gida." Gyaɗa kai kawai ta yi, don yanzu ta yadda shiga motar Abu Turab ɗin nan ƙaddarar ta ce kawai a rayuwa. Amma ce ta yi mishi alama da ya zo. Ƙarasowa ya giran shi na sama Girar shi na sama kamar zai haɗe da idanuwan shi. Harara ya bi ta da shi sannan ya ce wa Amma gashi nan. Ku tafi to tun da ta zo. Ka yi maza ka je ka sauke 'yar mutane ta gaji. A taƙaice ya ce to ya juya, ko ba a faɗa mata ba. Ta san bin shi ya kamata ta yi. A baya ta bi shi da matar tashi da ke wani yatsine-yatsine har wajen motar. Shi ya buɗe wa Ajidda front seat ta zauna, shi kuma ya zagaya ya buɗe ya shiga side ɗin shi. Ita kuwa back seat ta zauna kanta a ƙasa. A nutse yake tuƙin hannun shi cikin na Ajidde yana yi mata magana ƙasa-ƙasa tana ɗan shan ƙamshi. Da suka isa gidan su Ajidda ma fita suka yi ya bar ta a cikin motar. Suka yi wajen minti 30 a waje tukunna ya rungume ta kamar ba za su rabu ba. Daga ƙarshe ya shigo. Dan da alama aikin lallashi yake ta yi a wajen ma. Yana shiga motar sai da ya bari ya fita daga kamfan ɗin gidan sannan ya juya yana kallon Batul. Fuskarsa a ɗaure ya ce, waye direba ɗinki? Ki dawo gaba ko kuma na sauke ki a titi. Ita dai bata ce mishi komai ba. Ta buɗe ƙofa ta dawo gaba. Sai da ya kama hanya sosai tukunna ya fara magana ba tare da ya kalle ta ba. Ke wato ni na zama direba ɗinki yanzu ko? Duk yadda za a yi sai kin samu yadda kika sa amma ta haɗa ni da ke ko? Kin wuce ki tafi yawon ki ke kaɗai ko? Ki ta ɗaga wa mutane hankali ana ta neman ki. Ina ma kika fita kika je ɗazu? Kin sa matan aure zama a waje duk suna jiran ki. Tunda ya fara magana bata ko kalli inda yake ba. Shiru tai bata kula shi ba. Tsawa ya daka mata tare da cewa, ba tambayar ki nake yi ba, ina kika je? Hawayen da ta yi ta mayarwa ne ya zubo mata. Kuka ta saka da ƙarfi kamar wacce aka daka ta kifa kanta a kan gwiwarta tana ta rerawa. Sosai take kukan kamar ranta zai fita. Juyawa yana kallonta a fusace ya ce, wato ba a isa a yi miki magana ba shine ki fashewa da kuka ko? Kamar wata ƙaramar yarinya. Idan baki rufe min baki ba yanzun nan za ki ga me zan miki. Kamar ƙara mata kukan ake yi ta ci gaba da kukanta kamar bata ji ma me yake cewa ba. Tsai da mota ya yi zuciyarsa na tafarfasa ya ce, fitan mu a motata. Ko kallonsa bata yi ba tana aikin kukanta. Da tsawa ya sake mata ya ce, na ce ki fita. Ɗago kanta ta yi tare da share hawayenta ta dubi cikin idon shi ta ce, babu inda zan je. Kamar yadda ni wajen amma ka ce mata ba za ka kai ni ba mana. Mamaki ne ya sa shi sakin baki yana kallonta. Dama tana magana haka? Ran shi ne ya ɓaci. Buɗe ƙofa ya fita ya zagaya inda ƙofar ta take. Buɗe nata ƙofar ya ce mata ki fito. Tana zaune kamar bata ji abin da yake faɗa ba.